Idan na zo, akwai ranar da na zo kan titi, na tambayi, an taso yara 'yan China daga makaranta, nake so ne musu magana turanci, na rasa mutum ɗaya da za mu tattauna da shi da turanci. Can dai wani ya mun kwatance ce akwai wani yaro yana nan a hanya, zai zo, shi ya fi kowa iya turanci a makaranta.
Allah sai.
Da haka na jira yaron nan ya zo, shi ma na ji daddaburawa yake. Na tambaye shi, to su da wanne yaren ake koyar da su? Na dai tabbatar da cewa da Chinanci ake koyar da su. Zaka ta janyo matasa, musamman su gama engineering, suna ta guduwa. To sai na fahimci in haka ne su ba su gane ba. Bari in ɗauko waɗanda suke neman taimako, wanda su ba su ci turanci da lissafi ba, shi yasa ba su ma iya sun shiga jami'ar ba.
Haka ba.
Kuma suna da alamun suna da basira. Daga cikin su har da almajirai daga tsangaya. Na ɗauko wasu, na fassare musu duk abubuwan nan na telecom da na koya a shekaru da yawa da ƙasashen waje da ina ne, saboda gaskiya a harkar telecom ni a Najeriya ina jin jihohin da ban je na aiki ba lokacin ina aiki da ZTE da kuma Zainab su ne aiki da su, ba su wuce jiha shida ba. Na je jihohi 30 a Najeriya. Muna da wani bambanci da 'yan kudu, tunda na zauna a kudu.
Allah sarki.
Su ma suna kuskure a turanci. Inda Allah ya taimake su, sai suka ɗauki pidgin English, wannan broken language, broken English da suke yi, sai zama musu karfan kafa cewa, ko kuma abin da ake cewa wukar kugu, cewa in baka iya wancan grammar ba, to ai dai zaka iya broken ko kaka zaka ji.
Za a ɗan
Zaka ga a azuzuwan makarantunsu ba grammar suka fi wa ɗalibai ba. Musamman an je koyar sana'o'in dogaro da kai na hannu, musamman na fasahar zamani, zaka ji broken ɗin nan yawanci ake yi musu.
Pidgin English.
Dan ilimin ya fito. Abinda ake buƙata knowledge ɗin.
Haka ne.
Ka fahimci inda aka sa gaba.
Dosa.
Daga baya duk kakatelin da zaka yi na turanci kayi, amma dai in ka fahimci ilimin, ka fahimci knowledge ɗin, saboda ilimi daban, kwarewa a wani yare kuma daban. To wannan ne yake sa gaskiya mu kan ma Ingausa da muka fahimci haka, sai muka ce to bari mu breaking barrier din. Me barrier da take sa ko kuma shinge da yake hana matasanmu ko kuma ɗalibanmu su fahimci duk gaba ɗaya abubuwan da ake a engineering da digital technology da abubuwan nan na fasahar zamani shine turancin nan. Sai muka ce to yanzu mun buɗe wata hanya, wani dandali da za ka iya koyan sana'o'in na fasahar zamani a cikin harshen uwa. Kun ba mu ce kar ka koyi turanci ba, a duk inda turanci yake ka kalo shi, kai kalansa, ka kawo shi, kai amfani da shi yadda za ka iya faɗaɗa ilimin ka ko kuma ka faɗaɗa sana'a.
Masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin shirin namu na hira ta musamman FM tare da ni Ismail Faruk Makama a cikin shirin namu, inda muke gayyato al'ummata da dama domin jin tarihin rayuwarsu, musamman magabatanmu na baya, domin jirin alfanun yadda aka gudanar da rayuwa a baya da kuma abubuwa da suke da akwai har zuwa yanzu, inda a yau muke tare da guda da daga cikin waɗannan a nan jihar Kano, wato Injiniya Mustapha Habu Ringim, wanda za mu ji tarihin rayuwarsa daga bakinsa, wanda ya yi abubuwa da dama, musamman yadda ya yi ƙoƙari na fagen abin da ya shafi Ingausa wajen koyar da al'umma ta ƙasar nan akan abin da ya shafi yaran su na uwa kenan, wato Hausa. Kuma ga dukkanin bakon da ya shigo, mukan ba shi dama ya gabatar da cikakken sunansa daga bakinsa da kuma cikakken shekarar haihuwa, kana kuma da yadda aka fara makaranta a kawo jallin da ake yin abubuwa don al'umma su amfana a wannan rayuwa na.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Cikakken sunana Mustapha Habu Ringim. Tunda daga garin Ringim na zo, kuma a can aka haife ni, can ne mahaifata, can ne asali na, kuma ina alfahari da wannan gari, duk da Allah ya zama na a Kano, amma ban manta da wannan gari ba, inda aka haife ni wajen 1982, kuma na yi makarantar primary a makarantar Katutu Special Primary School, wanda na san ta iya an canza mata sunan yanzu, amma dai a wancan lokacin sunanta kenan Katutu Special Primary School, wajen 1986 zuwa da bakwai na shiga, inda a wannan lokacin ana dan farawa da kamar dai nursery ne, amma ba nursery ba ne, tunda makarantar gwamnati ce, amma ta dan fara sa ku a azuzuwa wanda bai wuce 'yan ƙarƙashin bishiya ba.
Bishiya.
Eh, daga baya kuma in kun dan ƙara shekara ɗaya, sai aka yi ku fara primary one da sauransu. Haka dai tafi tafi na gama makarantar Special Primary School, na shiga junior secondary school a Gaman College Birnin Kudu wajen 1993. Alhamdulillah, kuma daga wannan makaranta muka yi jarrabawar science and technical, kuma alhamdulillah na faɗo cikin wanda suka ci science, kuma aka tura ni makarantar Science Secondary School Kafin Hausa, wanda a nan ne shi ma na shafa shekaru 3 zuwa 4. Na gama wannan makarantar 1998. Daga nan ne kuma na yi samu remedial wajen 1999 a BUK, Bayero University Kano. Na yi remedial kuma na gama da sakamako mai kyau, alhamdulillahi. Da ina jin na gama da sakamakon courses guda huɗu ake na science: biology, physics, chemistry da kuma mathematics. So na gama da A guda uku da B guda ɗaya. Wannan ne yasa aka bani na karanci harkar lafiya, medicine kenan, likitanci. Wanda kuma da Allah ya ba ana abinci na yake ba, sai na gangaro na faɗo. Sai aka canja min da readmission da ake cewa dole su samu matsala a medicine, sai a tambaye su inda suke so su koma. To amma kuma an yi katari a lokacin, ba a bari ka canja wani faculty din, dole sai dai a nan Faculty of Science zuwa Faculty of Medicine mutum zai zaɓi wani abu. Ni kuma sai na doge, na ce ni kuma dama can ba ma medicine nake so na yi ba.
Allah sarki.
Eh, saboda dai an ta tausasa ta, ana ta nuna min cewa yana da amfani, babu likitoci da yawa, ana samun lada da sauransu. Da ƙarshe dai ta inda aka samu kaina da aka ce min in na zama likita ni zan ringa duba babanmu, dama ba shi da lafiya a lokacin.
Kuma Allah
Eh. So a lokacin wannan ne yasa na yadda na shiga medicine. To kuma da Allah ya ba abinci na anan, sai na ce gaskiya ni dama ga dalilin da yasa na shiga medicine, amma ni in a san suna ne, engineering nake so ne.
Allah sarki.
To sai aka ce in engineering zan yi fa, ba za a iya bani da admission a wannan shekarar ba, sai na fita waje na ɓata shekara ɗaya a waje, sai wata shekara in za a ƙara yin admission, sannan za a iya canja mu faculty na kuma Faculty of Engineering. Na ce na yadda, na yadda, gara na in koma wajen na shekara ko nawa ne, na dawo ne abin da nake so.
Haka ne.
To kuma cikin ikon Allah, a cikin wannan a daidai lokacin da muka samu matsala a Faculty of Medicine, a wannan satin mahaifina ya rasu.
Allah sarki.
Kafin na je gida na gaya musu cewa an kore ni daga Faculty of Medicine, sai aka bani labarin kuma na zo gida mahaifina ya rasu.
Allahu akbar, shikenan.
Saboda lokacin ina dan jan kafa, na samu labarin zamu iya samun admission. Wato admission ɗin da ake cewa kenan, bayan Senate sun yi meeting a BUK, akwai yiwuwar za a dawo da mu. So bana so na je gida na kai labari mara daɗi, saboda mahaifana bana so hankalin sai tashi, saboda yadda na shaƙu da su. To kuma sai zamanto ta lokacin ta Allah ta kasance mahaifina ya rasu. Haka na koma gida, na je na kai wannan labarin cewa an kore ni, duk da kafin na je labari ya ji.
Eh, Allah
To haka dai na yi wannan shekarar a cikin wannan jarabawar.
Jarabawar.
Kuma Allah ya taimake ni na ci wannan jarabawar, alhamdulillah.
Na'am.
Saboda nusarwa ta iyaye da yan uwa da malaman addini ma Eh, daban-daban da nake sauraron karatuttukan su, ya sa wannan hankali na ya kwanta, na miƙa wuya ga Ubangiji.
daban-daban.
Kuma musamman ma a cikin yan bokon ma, in aka ɗauki kamar Malam Habibu Sani Babar, Allah ya mishi rahama.
Amin.
Duk da ga yanayin da yake, yana zaune akan wheelchair, yana da larurar laka, amma shine ɗaya daga cikin mutanen a duniya da suka ƙara kwantar min da hankali.
Allah sarki. Allah sarki.
Nuna min cewa Mustapha, tun daga Allah ya jarrabe ka kana yarintarka, to yana nufin ka da wani abin alkhairi ne.
Haka fa.
Ya nuna min misali da shi cewa gashi yadda Allah ya jarabce shi, amma duk da haka Ya dage, kuma yana ma taimakon waɗanda ba su da larurar ma da ake gani talaka ɗin ko wani abu makamancin haka.
ya dage. Allah sarki.
So wannan ne yasa na ƙara wato daurewa, kuma na jajirce, kamar yadda ya ƙara jamin kunne cewa lallai kullum na zo gidan shi.
daurewa,
Haka na shafe wajen watanni ina zuwa gidan shi, yana ƙara sani a hanya, yana kuma ƙara nuna min abin da ya kamata na yi, har Allah ya sa na samu admission, na koma Faculty of Engineering.
Allah sarki.
Kuma gaskiya wannan ya sa na ƙara jajircewa harkar boko, maimakon ma ya zamanto wato na yi sanyin gwiwa, sai zamanto makaranta biyu na shiga a lokacin.
Allah sarki.
Ina makarantar kwamfuta, kamar yadda yayana retired IG kenan, Hafiz Ringim, da na dawo gidan shi bayan rasuwar mahaifina, ke nuna min cewa to ya kamata wannan shekarar ɗayan kan na zauna haka, cewa zai kai ni makarantar kwamfuta, tunda da alamun dama tun a science secondary school kafin ni ne best student.
Wai?
Ina kowa iya kwamfuta a Eh, alhamdulillah, tun wajen 1996 aka fara koyar mana kwamfuta, kuma ya zama duk lokacin da aka jarraba a kwamfuta ni ne nake zama best a wannan lokacin.
Kwamfuta ana da hazaka. Allah sarki.
To haka da yake shi ma yana da hazaƙar wato sa ido akan ci gaban matasa da yara. To gaskiya ya ba da gudunmawa sosai wajen kai ni makarantar kwamfuta ta Hands-on Institute of Information Technology a Beirut Road.
Allah sarki. Allah sarki.
Tun wajen a wani lokacin wani 2002 2003. To haka dai na shiga wannan makarantar, a nan ne kuma na ƙara fahimta cewa eh, lallai wancan korar ta da aka yi daga medicine.
Bai sa wai zan yi ƙasa a gwiwa wajen karatun boko ba. Tunda abubuwa baiwa ta kwamfuta nan ta fitowa. Duk da gashi ajin da yawanci ba Hausawa bane. Zan iya cewa daga ni sai shi ƙanina, ko kuma in ce ɗana, tunda ɗan gidan yayana ne, Ahmad. Su mu kaɗai ne ina jin Hausa a ajin, bai sai wani mutum ɗaya ba.
A ciki.
Amma duk Yaraba ne da Inyamurai.
Allah sarki.
Kuma alhamdulillah haka nake ta zama best student a harkar computer networking, maintenance da sauransu. To wannan ya sa na ƙara jin ƙarin gwiwar cewa eh, lalle wannan engineering in aka bani, in Allah da ya dace da baiwar da Allah ya mun. Haka kuma ka ina gama wannan na samu karatu a polytechnic ita ma, electrical electronics.
Za a iya.
Haka ne wannan karatun. Ina zuwa BUK electrical engineering degree, ina zuwa kuma polytechnic electrical electronics. Haka kuma na haɗa su na gama shi ma polytechnic ɗin kafin na gama BUK. Kuma alhamdulillah duk cikin waɗanda na yi ba wanda na taɓa samun carry over ko ƙwaya ɗaya.
Wai tsawon waɗannan karatu.
Tsawon wannan karatutukan da na yi da ne ta haɗa su ma ne ta gwama su. Dan a cikin BUK ma da na gama polytechnic, ban zauna da iya karatun digirin engineering shi kaɗai ba.
Wai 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 wai.
Sai na ƙara neman admission a cikin CIT, harkar Cisco networking. Ita ma a haka har na graduation daga BUK ba na yin karatu guda ɗaya, kuma dukkan su ba wanda Allah bai hore min ba kuma ya min baiwa a ciki, alhamdulillah.
Allah sarki na. To a waɗannan lokuta da kaɗa karatu haka da dama lokaci ɗaya, kana ɗan samun lokacin da kake da huta ba na karatu ba?
To gaskiya ni hutu na a cikin karatun nake hutawa.
Allah sarki.
In na gaji da wancan karatun, sai in koma na huta a wancan karatun. Tunda a lokacin ma kuma na tsiri zuwa Islamiyya, na shiga wata makaranta Khalid bin Walid a nan Jambulo. Na shiga ita ma nake koyon Larabci da sauran karatuttukan addini.
Allah sarki.
Sannan ga zuwa karatuttukan Darul Hadis na Dr. Ahmad da zuwa jin tafsirin Sheikh Ja'far. To duk a wannan lokacin gaskiya ni zan iya cewa a lokacin dama na rasa abokai na kusan gaba ɗaya. Iya littafi ne zama aboki. Da littafi da kwamfuta.
Allah sarki.
Duk sai daga baya ne na ƙara reuniting da abokaina, na ƙara integrating, tunda yanzu waɗanda na koma karatu da su wajen na ba su shekaru 4 ko 5 a harkar karatun boko.
Harkar karatu.
To sai zamanto na fi mai da hankali akan karatun fiye da a ce in ta tafiya yawo ko bin abokai ko ziyararka da yawa. To nan ne yasa gaskiya ya zamanto wato kwanciyar hankali na ma dai in ji ina ko da karatun boko ko na addini.
Ko na addini.
Eh, ni gaba ɗaya dama karatuttuka na da nake ba kuma don gwamnati ma, musamman gwamnati, ba dan in yi aikin gwamnati nake ba. Saboda tun ina level 3 zuwa 4, tun daga service ma da ake fita irin dan attachment ɗin nan, a guraren da ake koyon sana'o'in hannu na yi, musamman nan CIT ɗin.
Hannu.
Na zauna a gidan rediyon Kano ma, na yi attachment na polytechnic.
Allah sarki.
Attachment na BUK kuma na yi a UDB Road wajen Malam Umar, na yi kuma a BUK a CIT. Da haka na koyi, in fact na fara sana'a ma already ni a ina level 4.
Tun
Ina gyaran kwamfuta a ɗakina, ko wani hardware ko software. In ka zo ɗakina sai ka zata shagon sai da kwamfuta ne ko gyaran kwamfuta.
Shagon Allah sarki.
Zaga laptops mutane biyar, 10 a cikin ɗakina, ina karatu kuma ina sana'a.
Da dama.
Alhamdulillah. To sai zaman to wannan abin bai tayar min da hankali cewa ba zan je service ba, kuma wataƙila za a ce ba za a ɗauki ni aiki a wasu gurare da ake ganin in ka wuce shekara 30 ba za a ɗauke ka ba.
Allah
To don haka sai zaman to na yi wata sa'a, ko in ce Allah ya bani, ya samu albarka a gamawar. Ina gamawa kuma sai na samu aiki da kamfanin kwamfuta na Zinox.
Tun a lokacin.
Eh, tunda a lokacin ina gamawa din aikin na samu aikin haji. Na samu tafiya aikin haji na sauke farali.
Aikin haji.
So ina dawowa kuma aka ɗauke ni aiki a Zinox Computers. Naka ban wani tsauna a gida na ɓata lokaci bayan na gama jami'a ba.
Jami'a.
Daga Zinox, bayan na zauna a Lagos na yi wajen kusan shekara guda, sai kuma na samu aiki da ZTE. Shi kuma kamfanin telecom ne na 'yan China, wanda zan iya cewa babban kamfani da ake ji da shi a duniya har yanzu. Duk da dai a lokacin ya wuce su Huawei ma a girma da sauransu. To na yi aiki da su, suka kai ni kuma China ma. Suka yi min training, suka dawo da ni Najeriya.
Gida.
Na yi aiki da su na wajen shekara 5. Da kuma na kai wajen shekara 4 zuwa 5, na samu shawarar cewa ya kamata na je na buɗe nawa kamfanin. Shine ne resigning, na je na buɗe nawa kamfanin da ake ce mishi Chosen One Global Technologies, wanda a hankali ina ta sa su CCTV da solar da sauransu. Ana fara janyo wasu matasan ma, musamman wanda suka gama jami'a. Sai naga kuma ba sa bani haɗin kai.
Allah sarki, saboda?
Saboda su yaran Hausawa yawanci, ko in ce matasan mu na Hausawa da ai shekarun baya kaɗan, 15, 20, abin da ake horon su shine su yi maza su gama karatu, su samu first class, second class upper, ko ma menene, su samu aiki a gwamnati.
Haka ba.
Musamman wanda muka gama engineering, ana tunanin NNPC,
Manyan gurare.
Manyan gurare, irin su Wa da suna NCC da sauransu, su Galaxy, duk wannan shine a tunaninmu. To gaskiya in mutum ba orientation ya samu ko mentorship ba, da zai gane cewa yayi aiki a wasu gurare masu zaman kansu zai fi masa alkhairi ba, musamman dai wasu yawanci ya fi musu alkhairi. To kuma sai suke ganin farawa ka yi aiki a wani ƙaramin kamfani, musamman irin wanda na buɗe a lokacin da na dawo daga ZTE, sai suke ganin kamar wani ci baya ne, zaka ta janyo matasa, musamman su gama engineering, suna ta guduwa. To sai na fahimci in haka ne su ba su gane ba, bari in ɗauko wanda suke neman taimako, wanda su ba su ci turanci da lissafi ba, shi yasa ba su ma iya sun shiga jami'ar ba.
Haka ba.
Kuma suna da alamun suna da basira. Daga cikin su har da almajirai daga tsangaya. Na ɗauko wasu, na fassare musu duk abubuwan nan na telecom da na koya a shekaru da yawa da ƙasashen waje da ina ne, saboda gaskiya a harkar telecom ni a Najeriya ina jin jihohin da ban je na aiki ba lokacin ina aiki da ZTE da kuma Zainab su ne aiki da su, ba su wuce jiha shida ba. Na je jihohi 30 a Najeriya ina installation da sauransu. Za a haɗa ni da Hilux da driver mu zagaye state wajen biyar ko shida a lokaci ɗaya, muna kafa na'urori na telecommunication da sauransu. To amma duk na ajiye wannan, na zo na kama shago kamar yadda na koya a gurin su 'yan China din. Na fahimci haka suke yi. Sai ka nemi manajan ka rasa, sai a ce ya yi resigning ya buɗe shago a China. Da sai nake ganin kamar to ko laifi aka kore shi, in ba haka ba ta yaya mutum zai bar babban kamfani kuma ya je buɗe shago? To a hankali ne na bi su, a hankali na fahimci cewa eh, lallai su haka tsarin ƙasar su yake. Duk wanda ya aiki a wani babban kamfani sai ya resigning, sai ya je ya buɗe ƙaramin shago, sai a yi tare nan shagon da shi da gwamnati, saboda gwamnati ita ma ta lari da kuɗin shigar da wannan ƙananan kamfanonin suke kawo mata. Da ita za a haɗa a raini wannan ƙaramin kamfanin har ya zo yana ɗaukan wasu su ma aiki.
Haka ne.
Duk da ni bani da wata hanya da na tabbatar da cewa in na yi resigning na buɗe kamfani akwai wani tsari da gwamnatin Najeriya take da shi irin wannan, amma dai na imanin Allah zai taimake ni. Haka na zo na fara, kuma na ja wannan yara da ba sa gane turanci, na fara fassara musu, kuma alhamdulillahi na ga suna kamawa, har wasu suka zama ma site engineers yana suke ta kama mu ni ayyuka a Kano da sauran jihohi. Da haka da haka sai na fahimci to in haka ne matasanmu da yawa da ba su da aikin yi da ake cewa a rasa yadda za a yi da su, ai wannan hanya ce ta samu musu da aikin yi.
Ga mafita.
Sai na buɗe wani ɓangare kamar CSR ne, kamar corporate social responsibility, cewa bari makota na a cikin Jambulo da Yamadawa da kuma na Rijiyar Zaki da dinga ɗauko inda nake ganin za su ban haɗin kai, na koya musu sana'o'in nan kyauta, na tafi da su sites, kai har wasu ma suka zo suka buɗe nasu kamfanonuwan.
Su ba.
To nan ne fa sai yan bokon suka fara ganewa, okay, ashe yanzu wannan hanyar ita ma mafita ce, inda za su ga yaro ya zo da ko turanci bai iya ba, amma ya ɗauki wanda ya gama digiri aiki a cikin yaran da na koyar.
Allah sarki.
To da haka har lecturori, professors da ma manya-manyan sauran ma'aikatan gwamnati suka dinga kawo 'ya'yansu manya, har ma aka zo ake kawo min yara mutsi-mutsi da na buɗe ajin Cat Them Young. To daga nan ne fa sai na fahimci wannan Ingausar has come to stay insha Allah. Wata hanya ce da al'umma sun karɓe ta. Naka sai aka je aka yi mata rijista, ta zamanto tana zaman kanta, aka samu ta suna Engausa Global Tech Hub, wanda da tana ƙarƙashin Chosen One Global Technologies. A iya cikin ɗan corridor na Chosen One ne ma ake yin Engausa. Kamar yadda Allah ya mata albarka, sai zamanto yanzu Engausa ce kuma take goya Chosen One, saboda albarkar ɗan adam da ake ta koyar da matasa, tunda an koyar da matasa ɗaya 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 tun wajen shekara 6 zuwa 7 da ta wuce da aka buɗe Engausa. Alhamdulillah yanzu mun reni matasa sama da mutum 9,000.
Wai matasa.
Eh, kuma muna da alƙaluma da kuma alƙalman waɗanda suka buɗe nasu kamfanonuwan da shaguna, da wanda su kuma freelancers ne, suna yin wasu ma ayyuka online. Muna da matasan da muka irga da masu irin wannan kasuwancin da suke yi da kuma kamfanonuwa da suka buɗe har sama da mutum 700.
Ake da su a A wani hanzari ba gudu ba, sauran ƙasashen duniya kowanne za ga yana magana da abin da ya shafi yarensa da koyar da karatu da yarensa da kuma harkar ma kafafen labarai haka, duk yawanci da yarensa suke amfani.
Alhamdulillah.
A muna hannu guda za ga cewa mutanen mu sun ɗauki Hausa kamar wata aban kunya ce, ka tashi ka yi jawabi da ita ko kuma kai rubutu da Hausa, wani abun makamancin haka. To tunda ka zaga ka ga sauran ƙasashen duniya suna maganganu da yarensu da koyar da sana'o'i da yarensu, wani irin fahimtar da mutanen ma za ka yi akan shi wannan harshen Hausa, irin yadda su sauran ƙasashen duniya suka ɗau yarensu da muhimmanci, suke sauran abubuwansu da wannan yaren nasu?
To ai Makama, abin da na fara zuwa ƙwaƙwalwata a China da na je training ZTE University, university ce.
Ya zama
Su duk wani kamfani, musamman manyan-manyan kamfanonuwa irin waɗannan na technology, so suna da ko dai polytechnic ko.
Ko university ko wani vocational training center wacce suke kai ba ma iya ma'aikatansu ba, har kwastomominsu, kamar ZTE ko Huawei. Idan MTN ta ba su aiki ko Airtel ko wani kamfanin telecom a Najeriya, zai ɗauki 'yan wannan kamfanin telecommunication ɗin, zai kai su university ɗinsu, ya akwai musu da komai a aikace, sannan kuma a cikin harshen da suka fi ji. To mu da ya zamanto mu Turanci muka fi ji, da Turanci suka koyar da mu. To amma sai na ga waɗanda ake kawo mana manya-manyan injiniyoyin ZTE University kuma mana ZTE Telecom gaba ɗaya kamfanin ma, sai na ga ga wani babban injiniya da ake ji da shi a duniya, ɗan China, amma baya jin Turanci, ko kuma yana jin Turanci amma ɗan kaɗan yake ji. An kawo mana shi ya koyar mana wani abubuwa na fasahar zamani, amma ya kasa haɗa sentence mai kyau guda ɗaya. Sai mu za mu taimaka masa da kalmar Turanci, duk da mu ma dai ba wani ƙwarewa muka yi a Turancin ba, amma dan abin da muka iya sai muka ga ashe mu kamar ƙwararru ne a Turancin.
Allah
Sai mu bashi kalmar, sannan ya ƙarasa sentence ɗin, sannan mu gane me yake nufi. Idan na zo, akwai ranar da na zo kan titi, na tambayi, an taso yara 'yan China daga makaranta, ake so ne musu magana Turanci, na rasa mutum ɗaya da za mu tattauna da shi da Turanci. Can dai wani ya mun kwatance shi, akwai wani yaro yana nan a hanya, zai zo, shi ya fi kowa iya Turanci a makarantar.
Allah sai.
Da haka na jira yaron nan ya zo, shi ma na ji daddaburawa yake. Na tambaye shi, to su da wani yaren ake koyar da su? Na dai tabbatar da cewa da Chinanci ake koyar da su. Su Turanci, abin da suka ɗauke shi kamar yadda za a ce za a koyar da kowanne subject, physics, chemistry, mathematics da komai da harshen Hausa, misali in mu ne a Hausawa. Amma Turanci, ranar ko period din za a koyar da Turanci, a cikin ta kadai za a yi Turanci.
Za a yi Turanci.
Su abin da suka ɗauki Turanci kenan. Komai da Chinese ake koyar da shi. Shi yasa sai na ga suna da wata ɗabi'a. Mu a nan ba za ka, kamar yadda ka faɗa maka ma, in kana maganar Turanci, in kai kuskure ma sai a ma dariya, ko ka dinga jin kunya kai kuskure.
Haka ne.
Ya za a yi ka ji kunya yin kuskure a harshen da ba na mahaifiyarka ba?
Haka.
Ai ba zai taɓa yiwa, dole kai kuskure. A harshen ka na Hausa ma kana kuskure, balle a harshen da ba naka ba, Bakon harshe.
Sosai kwa. Naka ba. Sosai.
To abin da na fahimta a gurin 'yan China, in suka yi kuskure a Turanci ma dariya suke.
Ikon Allah, ba su mai da shi komai ba.
Su kwata-kwata ba abin kunya bane, ko in public ne kana speech kai kuskure a Turanci, su ba abin kunya bane. To wannan ɗabi'ar na ƙoƙari na fahimci cewa yawanci ma mu, kamar mu a Hausawa, zamantakewar da muke yi, in wani abu ya kama Bahaushe magana da Turanci, to jin kunyar kai Turanci ne ma yake sa ba za ka taɓa ƙwarewa ba.
Allah sarki, sosai kuwa.
Kuma wani mataki ko wani matsayi da muke ba Turanci wanda bai kai ba shine muna ganin mu a Hausa, ko lecturer ne a jami'a, in ka je yana kuskure a Turanci, za ka ga an rena shi.
Haka ne sosai.
To wannan kimar da muka ba wa Turanci ta wuce, bata kai haka, bata kai a bata wannan kimar.
Da ba ta wannan.
Ilimi daban, harshe daban.
Haka ne.
Muna da lecturer mu da yawa a jami'a wanda suna da ilimin da sun fi ƙarfin dan sun yi wani kuskure a wani sentence ko a wani grammar, sun yi wani grammatical error, wai a musu dariya ko a sa musu suna. Haka muke yi da yawanci a jami'a, da yake ba a bawa ɗaliban jami'an mu ko ɗaliban mu na arewa ba a ba su wani orientation din ba. Kuma sannan muna da wani a bambanci da 'yan kudu, tunda na zauna a kudu.
Allah sarki.
Su ma suna kuskure a Turanci. Inda Allah ya taimake su, sai suka ɗauki pidgin English, wannan broken language, broken English da suke yi, sai zama musu karfan kafa cewa, ko kuma abin da ake cewa wukar kugu, cewa in baka iya wancan grammar ba, to ai dai zaka iya broken ko kaka zaka ji.
Za a ɗan
Zaka ga a azuzuwan makarantunsu ba grammar suka fi wa ɗalibai ba, musamman an je koyar sana'o'in dogaro da kai na hannu, musamman na fasahar zamani, zaka ji broken ɗin nan yawanci ake yi musu.
Pidgin English.
Dan ilimin ya fito. Abinda ake buƙata knowledge ɗin.
Haka ne.
Ka fahimci inda aka sa gaba.
Dosa.
Daga baya duk kakatelin da zaka yi na Turanci ka yi, amma dai in ka fahimci ilimin, ka fahimci knowledge ɗin, saboda ilimi daban, kwarewa a wani yare kuma daban.
Haka.
To wannan ne yake sa gaskiya mu kan ma Ingausa da muka fahimci haka, sai muka ce to bari mu breaking barrier ɗin. Me barrier da take sa ko kuma shinge da yake hana matasanmu ko kuma ɗalibanmu su fahimci duk gaba ɗaya abubuwan da ake a engineering da digital technology da abubuwan nan na fasahar zamani shine Turancin nan. Sai muka ce to yanzu mun buɗe wata hanya, wani dandali da za ka iya koyan sana'o'in na fasahar zamani a cikin harshen uwa. Kuma ba mu ce kar ka koyi Turanci ba, a duk inda Turanci yake ka kalo shi, kai kalansa, ka kawo shi, kai amfani da shi yadda za ka iya faɗaɗa ilimin ka ko kuma ka faɗaɗa sana'arka. Amma abin da muka ba wa muhimmanci shine ka fahimci ilimin In ka fahimci ilimin, ka koyi sana'ar, Wa'inda za ka fara immediate customers ɗinka da za ka fara haɗuwa da customer da za ka yi musu aiki, Hausawa ne.
inda ya dosa. Hausawa ne.
Za ka iya shafa shekaru ka fara sana'ar nan baka haɗu da wanda baya jin Turanci wanda yake buƙatar sana'ar ka ba.
Nesa ba kusa.
Don haka yana da amfani a ce ka fara kafa sana'ar ta kafu, daga baya ka koyi Turancin. Mun sha samun irin wannan a cikin ɗalibanmu da muka rena Ingausa. Bayan wani ɗalibi ya koyi sana'ar, misali ya iya kakkafa sola ko ya iya computer networking, wani ma ya iya har programming.
Daban.
Zaka samu wani ya iya programming bai iya Turanci ba.
Bai iya Turanci ba.
Daga baya kuma sai ga shi da kanshi wannan ya sa ya zabura ya koyi Turancin da kansa online a cikin YouTube. Muna da irin su da yawa. Wani ma zaka je har akwai ɗalibin namu da bayan ya goge har slang ya fara koya.
Ikon Allah.
A cikin YouTube, a internet.
Yau da gobe.
Yau da gobe. Ah, to ai harshe, Makama, koyan harshe bai kai yawan kuɗaɗe da lokuta da resources da muke bata a koyan harshe, bai kai haka ba.
Ana samun bambanci.
Harshe.
Na'am.
Koyan bakon harshe wata 6 ne.
Tsananin sa.
Tsananin sa wata 6 ne.
Eh, afwan. A koyar ba a ta kafar sadarwa ko kuma malami ya koyar da kai?
Harshe, ka koyi harshe, ka koyi sana'a ko ka koyi wani karatu na boko, wata 6 ne.
Allah.
Sun yi tsanani wata 9, irin su cananci ne ake wata 9 zuwa shekara 1.
Wai, wai, wai.
Amma mu za ka ga saboda ba ɗauki hanyar, ko kuma in ce ba mu karɓo abin yadda ya dace ba, mutum ya shekara 6 a primary, ko kuma in ma yana naziri, naziri shekara 2, primary shekara 6, secondary shekara 6, jami'a shekara 4 ko 5, har yanzu bai iya harshen Turanci ba.
Ana ta daburawa.
Ana ta daddabura saboda me? Ba a bi hanyar da ta dace ba. Amma aka bi hanyar da ta dace, za a iya koya mutum karatunsa na sana'ar hannu ko karatun bokon, a koyar da shi a cikin harshen uwa, ya koma gefe ɗaya kuma ya koyi harshen Turancin, saboda zai riƙa wanda zai riƙa mu'amala da su a kastomomi da wasu hukumomi da kuma sauran abokan aikinsa in ya haɗu da su 'yan kudancin Najeriya ko 'yan wasu ƙasashen, yana buƙatar ya koyi Turanci.
Daban-daban. Sosai, sosai.
Muna ƙarfafawa matasan gwiwa cewa su ƙoƙari su ƙware a Turancin nan. Shi ne yaren duniya.
Sosai.
Kwamfutar ma ai a wasu ƙasashen da na je, kamar irin su francophone countries da na je, irin su Morocco da suke Faransanci, sai na ga ai har yanzu su a kwamfutar in suna programming ko wani abu makamancin haka na configuration, da Turanci ne a kwamfutar su take amfani.
Suke amfani.
Da haka Turanci ya zama dole, amma kuma bai zama kai bai kai kimar har kake ganin wanda bai iya Turanci kuma ba shi da ilimin da za ka amfana da shi.
A iya shi. Kamar tawaya ce.
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, wace hanya ce to mafi sauƙi da kaɗan faɗa cewa a cikin wata 6 zuwa wata 9 za ta zama wa ɗan adam ya iya yaren da ba nasa ba?
Wato hanyoyi ga su nan kala-kala. Hanyar wato mutum ya rinka ɗabbaka Turancin. Ai duk ga su nan online, akwai softwares ma da za ka iya, ko kuma ka shiga makarantu ma online.
Makarantu
Wasu ma ga su nan a YouTube channel, wasu ma free ne. Ka rinka ɗabbakawa kana yi, saboda ai matakai matakai ne. Akwai matakin jin yaren, misali jin Turanci, akwai matakin iya rubuta shi, akwai matakin kuma iya magana, kai conversation. A me yasa yawancin ilimin addini a arewacin Najeriya ya zama kusan kowane gida akwai shi? Sirri shine makarantun zaure da suke fassare ilimin da a cikin harshen uwa. Ba sai ka iya Larabci za ka iya sallah, ka san fiqihu, ka iya ka san ya ake fidda zakka, ka san aikin hajji in ka je, ga ayyukan da za ka yi, ga hukunce hukunce, inda Hausa za a koya ma, ka je ka yi shi aikace.
Bayanin da za a yi maka. Hausa za a
To sirrin shine za ka iya samun malamin zaure, musamman a Kano misali, a ce a Madabo ko a wata unguwa, za ka iya samun malamin zaure wanda duk littafin da ka kawo mishi na duniya na Larabci, na wani fiqihu ko na wani hadisi, har ma da littattafan Larabci, zai fassare masu. Amma in ka ce ga Balarabe ya zo bako, su conversations, tattauna da shi, za ga sai an nemo tafinta.
Haka ne sosai.
Me yasa? Shi ilimin ya mayar da hankali kuma ya samu, kuma yake aiki da shi.
Ya samu. Sosai.
Yanzu magana a conversation wani abu ne daban, shi ma wani mataki ne na iya harshen. Ya kamata mu ma karatun boko a bambance almajirai da waɗanda suka gama ma jami'a ba sa jin Turancin, duk muna da su yanzu, da wanda suka gama jami'a aka koro su, da waɗanda suka fara sakandare ba su iya gama ba ko ba su Turanci da lissafi ba.
Hakan.
Akwai hanyar da za a iya koya musu karatun fasahar zamani wanda za su iya koyi sana'a duk da ba su kware a Turanci ba. Wannan hanyar Ingausa ta ɗauko, ya zamanto muna iya koyar da mutum. Yanzu a cikin wanda muka koyar, akwai mutum ɗaya wanda yana da ma'aikata 40 a kamfanin shi.
Wai.
Mutum ɗaya tal.
Mutum ɗaya tal.
Ya ɗau sama da mutum 40 aiki, saboda ba a nuna masa ilimi daban, aiki da shi kuma daban, Sannan kuma harshe yare daban, jin Turanci daban, kuma sanin karatun boko daban.
Allah sarki. Daban. Shi ma.
In aka ware su, to.
To sai kuma akwai lokacin da za a haɗa su, to sai zamanto ana samar da natija ta samar da aikin yi da samar da wato yalwar arziki da maganin talauci kenan, da kuma samar da tsaro a al'umma. Sauran ƙasashe da yawa na Larabawa da na Asian countries haka suka yi, kamar irin su Malaysia, su ma haka suka yi, suka yi maganin wato kamfar ilimin boko.
Boko a tare da su.
A tare da su. Kusan duk wani average Malaysian ko Malay za ka tar da shi yana da ilimi, saboda mai an fassare da harshensa na Malay ake mishi. Kuma fahimtar wannan abin shine zai sa ko da bai je makaranta ba, a gidansu ma. Misali, ɗaya daga cikin abin da ilimi a cikin harshen uwa yake amfana da al'umma shine saurin yaɗuwar ilimin. Za ka ba wa yara assignment daga makarantunsu, in suka zo gida, iyayensu da ba su karatun boko ba, ba su da wani ruwa da tsaki a karatun bokonsu, ba za su iya taimaka musu da komai ba. Saboda me? Saboda an nuna musu iyayen nan saboda ba sa jin Turanci, to ba su da ilimi. In fact, an ce musu ma sunansu illiterate, ko da ba suna iya rubutun Larabci da Ajami, suna yin karatun Qur'ani, an nuna musu iyayensu a illiterate, ana nuna musu ba su da ilimi ko kaɗan. Da haka ba za su iya musu assignment ba, sai dai shi malamin makarantar boko a ɗauko shi ya dinga zuwa gida, ana biyan sa, yana musu assignment, yana koya musu ansar jaraba da za a yi da sauransu. To duk wannan ana ƙara kuntace ilimi ne a guri ɗaya, bayan iyaye suna da gudunmawar da za su ba wa 'ya'yansu da yawa a wajen karatu da kuma tarbiyya, inda a ce da harshen uwa ake koyar da wannan karatun na boko, kuma musamman na sana'ar.
Wannan magana da ka faɗa, za ga mafi yawanci ana samu haka a ƙasar Hausa, musamman a wannan lokacin da boko ta yi ƙarfi. Za ga malami yana zaune a zaure yana koyar ɗaliban ilimi da dama, kuma littattafan Musulunci ya haddace su bila adadin. Da gurare daga dama ana zuwa ɗaukan karatu. To amma wannan karatun boko da ba za ga waɗansu suna ganin sa kamar cewa wani zuwan ma sai ka ji an cewa mutum jahili ne.
Eh, ana ganin ba shi da shawarar da zai baka ba. Bayan kuma gogewa ta duniya, ba ruwanta da yaren da kake ji.
Haka ne.
Ya goge a iliminsa na addini da yau da gobe da yawan shekarunsa, yana da shawarar da zai kira wani matashi ko ya gan shi yayi askin banza ko ya shiga banza, in ya kira shi ba shi shawara haka ya kamata kai. Har iyaye misali, dan iya buga misali da kaina, mahaifiyata ba ta yi karatun boko ba, amma ta yi na addini iya matakinta, saboda ita ma 'yar malamai ce.
Allah sarki.
To ina ba ta wannan girman, shi yasa ko a karatun boko in ta tashi ba ni shawara ina ɗauka. Ɗaya daga cikin misalin shine ina yawan ba wa ma'aikata kamfaninmu na Ingausa har ma da ɗalibai, ina ba su wannan labarin. A lokacin da na sami masters, wato na samu admission a wata university a UK, na sami scholarship a PTDF daga Najeriya. Yaya na yi alƙawarin gidan da zauna a London, zan zauna a London. Me ya rage?
Aikin gama ya gama.
Ba sai tafiya ba? Sai mahaifiyata ta ce a'a, karatun da na yi a baya ya isa, na je na ɗabbaka abin da na koya mana a baya kafin in ce sai na je na ƙara zurfafa karatu. Yanzu dai bata yadda in bar Najeriya ba, in zauna ne amfani da ilimin da na yi na baya.
Gida.
Sai na je na warware jakata.
Shikenan.
A take na ɗauki wannan shawarar. Na ce da yana ya haƙuri, na gode da duk wannan tagomashin da ya min da shirin zuwa na da ya London. Na ware jakata. Wannan shine silar da har aka buɗe Ingausa, muka koyar da mutane sama da mutum 9,000. Duk abin alkhairin da nake ciki yanzu, bin wannan shawarar ta mahaifiyata da ni ne. In fact, sai da zamanto akwai classmate ɗina da a lokacin su ma sai ƙoƙarin tafiya masters da PhD ma wasu a cikin su, sai da suka je can Turai suka dawo, suka zo kamfani na neman aiki.
Ikon Allah.
Alhamdulillah.
Duk da wannan tafiyar.
Eh, ba fariya ba.
Ya Allah sarki.
Alhamdulillah.
Sauraro, kada ka shafa, kana sauraron gidan Radio Premier da ke kan mita 200.7 a zangon FM tare da ni Ismail Faruk Makama cikin shirin namu na hira ta musamman, inda yau muke tare da Injiniya Mustapha Habu Ringim, wanda muke ji muke tattauna tare da shi kan batun rayuwarsa, yadda ya bawa harshen Hausa muhimmanci, ta kan yadda za a bata muhimmanci musamman ta fuskokin abin da ya shafi neman ilimi a ko ina ne a faɗin duniya za ka iya yin sa da yarenka na mahaifiya kenan, yaren uwa. A za ga yanzu ta kai jallin da guraren tashin jiragen sama, wato airport kenan, da ake da su a duniya, akwai na'urori da dama da za ga tana amfani da kowane yare a cikin yarurrukan ma. Wani zuwan za ka tsinci yaren ka garinka kamar irin yaren Hausa. Ban sani ba wai Allah ko ka yi katari da irin waɗannan allukan a cikin guraren tashin jiragen sama kuma ka ga Hausa a wannan guri?
Wato Makama, gaskiya mu Hausa ba mu san darajar Hausa ba.
Wane mutum, Allah sarki.
Hausawa fa a ƙididdigar da ake, in banda ta wacce ake rage mana ma yawan a duniya, da ina bibiyar Masana, professors da sauran gogaggu a harkar Hausa.
Allah sarki.
Abin da na fahimta, gaskiyar magana, Hausa a Afirka kaɗai mun kai mutum miliyan 200.
Wai ya zunzurutun.
Zunzurutun hau. Kuma in ka ce Bahaushe fa, ba kana nufin wai sai asalin wanda a jin ɗinsa Bahaushe ba.
Bahaushe.
A wannan wata hanya ce da ake so kai a ruɗa Hausawa. Duk mai magana da harshen Hausa Bahaushe ne. Kuma duk mai magana da harshen Hausa yana cikin wancan lissafin da aka yi. Ko yana cikin waɗanda suke amfana da albarkar da Allah ya wa Hausa. Ita Hausa Allah ya mata wata albarka. Duk harshen da yake makotaka da ita ta haɗiye shi. Saboda tana cikin yarukan farko-farko a duniya daga cikin binciken da aka yi. Zaka ji yanayin yadda muke gina kalmomi ko muke gina jimloli yana alaƙa da irin na su Larabci da su Hibiru da sauransu.
Jumla.
Su ne irin wannan, su ne harsunan farko a duniya wanda ake ta gwale-gwale, ake ta kauce-kauce.
Da suka jima.
Su ne waɗanda daga baya suka zama generation ɗin da suka biyo yarukan irin su Larabci da Hibiru da sauransu. Amma Hausa tana cikin jerin gwanan na farko-farkon nan. Shi yasa su Turawa da suka san wannan, duk university da ake ji da ita a duniya, Harvard ce, Oxford ce, ina ne, akwai ɓangaren Hausa. Wato ita kimar Hausa kaga a duniya yadda ake ɗaukaka ta, ake kamba mata, gaskiya mu a nan ba ma bata wannan kimar. Kamar yadda ka faɗa a alluna da ake sa sanarwa, misali a airport ko kuma a misali kamar aikin haji, akwai lokacin da na ga manya-manyan alluna a cikin harami, za ga an sa yarukan da ake fassarawa, misali ake fassara da Larabci, Turanci da wani sa'in ma Farisanci, sai ka ga Hausa ma a ciki. To gaskiya wannan ya nuna min cewa lallai lallai a duniya ana girmama Hausa. Amma kuma mu a nan, abin da yasa nace ba ma girmama kanmu ko in ce ba ma girmama yaran mu ko harshen mu, ce za ka ga ka shiga jirgi a airport ɗin Kano, an faɗi duk wani safety measures, hanyoyin da za ka kare kanka in wata matsala ta faru, za a faɗe ta da Turanci, amma a ƙi a fassara ma da Hausa. Kuma in ka waiga za ka ga kashi 99 na waɗanda suke fasinjojin sai ga Hausawa ne.
Haka ne.
Saboda me? Saboda gaskiya mu ne ba mu kimanta kanmu ba, ko kuma in ce mu da 'yan bokonmu da manyanmu, mu ne muke da alhakin dawo da yadda za a yi amfani da ilimin boko a amfani al'ummar da ba sa jin bakon harshe, wanda ba sa jin Turanci, don su yi amfani da fasahohin zamani. Za ka iya zuwa banki ka tarar tela da za ka yi rubutu ko wata sanarwa ba Hausa a cikin Kano fa, ko gaba ɗaya arewacin Najeriya, za ka tarar ba a fassara maka wani abu da zai nusar da kai, wani allo na bayani daga ba Hausa a jiki. Wannan gaskiya kuskure ne. Ko a asibiti wajen lafiya ka tarar an sa "no parking", an ajiye allo, wani ya zo ya parking a daidai gurin allon "no parking", bai gane me aka ce ba. Eh, haka to har a harkar lafiyar ma, a rubutu da ake yi na har na kati na lafiya, zaka tarar ƙasashe irin su Ingila da sauransu, in za su yi rubutu na wani diagnosis da aka yi, za a rubuta ma a harshen da kake ji, saboda in ka je kai ma kanka sai maganin ka san me aka rubuta ma, kar ma a je a yi ma kuskure, har da kai ake ba da gudunmuwar kare lafiyar ka, sai ka ba da taka gudunmuwar. To don haka gaskiya mu harshen mu na uwa na Hausa ya fi ƙarfin a kai shi can ƙasan da wai ba zai amfane mu wajen koyon fasahohin zamani ko kuma karatun boko ko harkokin duniya, yadda duniyar take ci gaba, ake samu ma har wannan ƙirƙirar basira, artificial intelligence. Ai yanzu yana ƙara wayar mana da kai cewa ai ƙarshen ƙurewa a ilimi ko kuma ƙarshen ƙurewa a amfani da fasahar zamani shine personalization.
Hakan.
Bespoking, ya zamanto ana yin abu yadda wannan mutumin kai kadai ake lura da me kake buƙata, a samu maka da mafita da kuma hanyar da za ka koyi ilimi ta yadda ya dace da kai.
Hakan.
Artificial intelligence yana karantar fuskar mu, yana karantar harsunan mu, yana karantar al'alanmu da al'adar mu. Kullum ƙoƙari turan nan suke su ga me za su kirkiro da abin da ya dace da mu, da yaran mu, ko da al'ummar mu, ko da ɗaiɗaikun mu. Naka harshe kuma shine babbar hanya ta samarwa ɗan adam mafita da ta dace da shi karan kansa don ya samu ci gaban da ake a duniya, kar a bar shi a baya.
Nesa ba kusa. Ban sani ba, ka yi katari da waɗanda suke jin yaren Hausa haka sosai ko ƙabilun Hausawan, waɗanda ma kai ba ƙabilun Hausawan ba, kamar a China da ka je China ka samu Chinawa haka waɗanda suke jin harshen Hausa?
To gaskiya ni da yake lokacin da na je China wajen 2011 ne. To lokacin su kansu 'yan China ba su gano wato alkhairai na yawaita koyan Hausan ba. Dan ka san daga baya ne aka dinga bar su ma suna shigowa har kasuwanninmu su, bayan sun je ka je ka saro kaya daga China, ka zo kuma Kantin Kwari, kuma ku dinga Musayar yawu da dan China a cikin shi ma yana sayar da ɗaiɗaiku da ɗaiɗai da atamfa ɗaiɗai da sauransu.
Musayar yawu. Kasuwa. Sosai kuwa.
To da suka gano an saki jiki da su, an bar su ko ina su shiga a cikin ƙasar Hausa, to nan ne yasa suka fara mayar da hankali wajen koyon Hausa sosai. Amma 'yan shekarun baya, wajen 10 zuwa 20 baya, gaskiya yawanci zai wuya ka shiga China kai karo da wanda ya iya Hausa. Amma yanzu za wani ba wani sabon abu ba ne.
To, injiniya, saboda duba ga yanayi na lokaci, bara mu dan karkata akalan shirin namu zuwa ga abin da ya shafi sana'a ta hannu da kuma abubuwa da ba a rasa ba, musamman da aka gada daga gida, waɗanda za ga yanzu an wayi gari samarinmu suna gudun kamar sana'o'in da aka gada na iyaye da kakanni na gida, a ce mutum gidansu wanzanci ake ko kira ko saƙa ko wani abu makamancin haka, ganin cewa ya fita jami'a, ya je yana digiri, yana gogayya da 'ya'yan hutu a tawaya ne a gurin sai dawo ya wani abu makamancin irin waɗannan sana'o'in waɗanda ake ganin su ba kamar cinya bace ba, alhali za ga wani zuwa waɗannan sana'o'in da su aka gina gidajen mu duk yawanci na cikin gari haka da sauransu, abin da ba a rasa ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
Wato ai Malam Makama, ka san ita sana'ar hannu dama can tun tale-tale ai ita ce mafita.
Haka ne.
Kawai dai mu zan iya cewa ba a daidai muka karɓo karatun boko ba, ko kuma in ce mu ɗan arewacin Najeriya, ai za ka ko a zamantakewar mu, wanda suke ɗan kudancin Najeriya sun fi mu sanin kimar sana'ar hannu. Za ka ga mutum ya zo tun daga garin su, wataƙila ɗan Ogun ne, ya zo Bayero University yana karatu, amma ya ɗan buɗe gurin ko kuma ya je ya makale a wajen yin photocopy ko wajen yin wata sana'a tun yana yaron su har ya zo ya buɗe nashi. Kuma za ka ga su duk arzikin mahaifin mutum sai an tabbatar yaron nan yana koyi sana'ar da zai dogara da kanshi. Amma mu kuma ba haka muke ba, sai muka ɗauko wata hanya ta ai tare nan yaro ko ba shi da gatan da zai zamanto ba sai ya koyi sana'a ba, za ka ga ya yi guji sana'ar gidansu. In kasuwa ake zuwa, Kantin Kwari ko kasuwar Kurmi ko Sabon Gari, tun yana zuwa har ya daina zuwa, wai shi yanzu ya shiga jami'a. To daga nan kuma sai ya zo ya gama jami'ar, shi ya fito da certificate, bai samu aikin gwamnati ba, kuma bai iya sana'ar da wani kamfani zai ɗauke shi aiki ba. Kaga an yi biyu babu kenan.
Ba can.
To ƙasashen da suka ci gaba kamar irin su India, dole mu ce wanda suka ci gaba tunda sun zo sun wuce mu, sun ɗara sa'a yanzu.
Sosai kuwa.
Za ka ga su gashi mutum ya yi karatun boko, amma ya yi karatun da ya dace da sana'ar da aka gada a gidansu.
Ta iya da kakanni.
Idan kira ake yi a gidansu, to zai je ya yi mechanical engineering ko wani abu mechanical da ya shafi harkar technology ko polytechnic, zai shiga da kuma kere-kere. Sai ya zo ya inganta sana'ar da ya gada a wajen babansa ko kakansa. Shi ma in ɗansa ya zo zai yi abin zamanin da ya dace da wannan, saboda akwai wata baiwa a harkar sana'ar hannu ko addinance. Ai mu addinin Musulunci fa an gaya mana komai, kawai dai mu ne muke sauɗe hanya, muke barin abin da aka ɗora mu akai. Ai gashi nan akwai hadisi guda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min ay ya'kula min amal yadihi." Dan adam bai taba cin wani abu ya sa a bakin shi mai alkhairin da ya kai abin da kai aiki da hannunka.
Ka sha wahala.
Ka sha wahala, ko kuma ka amfani da kwakwalwarka da hannunka, saboda ai kaji ana amfani da hannu, ba fa iya hannu ba ne, har da ƙwaƙwalwa da zuciya.
Aiki suke.
Suna aiki su samar da abin da zaka samar da wata fasaha da hannunka, ko wani kirkire-kirkire ko wani kere-kere, ka amfani da hannunka ka je ka koya. Ƙasashe har irin su Egypt da sauransu, in ka je zaka tarar da matasa ba sa wani zaman bakin titin da muke yawan yi, daga ana ta zama tun safe har dare, ai ta shira ko ai ta musun bal. A'a, zaka tarar da matasan su suna ko dai gurin koyan sana'a ko kuma kamfanin da aka ɗauke su aiki suke amfani da waccan basira da sana'ar da suka koya. Don haka sana'ar hannu wata aba ce muhimmiya da ko a Turai yanzu wanda yake ya iya, a ce wanda muke cewa plumber ko ake cewa plumber da Turanci, wanda ya iya aikin ko panel beater yana da kima sama da wanda yake da digiri na ɗaya, na biyu, na uku a albashi. Wannan ba wani bakon abu ne. Tun na sha tattaunawa da wanda suke da wannan sana'ar a Turai da ma waɗanda suke yin karatun bokon suke zaune da masu sana'ar, za su gaya ma albashin su ya lullunka wanda yake da PhD, wanda ya iya panel beater ko wanda ya iya wiring. Na yi magana da wani professor da ya kira ni daga Australia, ya ce min 'ya'yansa uku, kuma shi lecturer ne, professor ne a jami'a, amma ba ɗaya da ya gama jami'a.
Eh, kwarai kuwa.
Yake faɗa.
Duk sana'ar hannu suke. Yace kuma duk sun fi shi albashi.
Ikon Allah.
Ba gane wancan darajar da a can hadisi ake nuna mana. To har duniya ta naɗe ba za a taɓa yin wani abu da ya fi sana'ar hannu samar da kuɗin shiga ba.
Sosai kuwa.
Kuma wannan sauɗe hanyar da muka yi, duk da dai yanzu gumu ta gumu, don mu ko da muna zuwa gidajen mutane kakkafa na'urorin CCTV, solar da sauransu. Kaga in gidajen masu kuɗi ne, yaran suna tsantsanin mu, suna gudar mu, amma yanzu ina in ka je sa CCTV, da kai da ɗan gidan duk kuɗin su, za ka ga ya zo ya sa ido, so yake koya. Saboda yanzu an gaya masa cewa Tura ta kai bango.
Tura ta kai
An gaya masa cewa sana'ar hannu ita ce mafita. Alhamdulillah, da ku gidajen rediyo kamar ku irin su Premier din da sauran gidajen rediyo da kuke ba da irin wannan gudunmawar, a kirawo a tattauna, mutane suna ji.
Sosai kuwa.
Tunda yanzu ba iyaka rediyo ba ce, har social media kuna podcast da sauransu. Ana gani a Facebook da YouTube da sauransu.
Abubuwa da dama.
To ya matasan a nan yanzu suka cincirindo.
Haka ne.
Iyayen nasu in sun ji a rediyo, su kuma 'ya'yan za su bi ku cikin wannan social media platform din, dandalin sada zumunta din. Suna ji cewa lallai ga yaro ya zo, a ko mu a Ingausa mun sha buga misali cewa ga yaro ya zo, dan mitsitsi, bai fi shekara 11, 12 ba, ya koyi graphic design, yana yin freelancing, ana biyan sa. Ga almajiri ya zo daga tsangaya, ya koyi video editing, graphic design, smartphone repair, ya koyi gyaran waya. Yanzu irin gyaran wayan nan fa ba wai sai wanda bai karatun boko ba ne yake gyaran waya. Gyaran waya in mutum ya iya, zai iya zama miliyoniya a gyaran waya. Ga su nan a wannan farm center, zaka tara wanda ya gama digiri na ɗaya, na biyu, ya buɗe shago. Duk matasan mu kamata yi mu tattara su, har wanda suke jami'ar, a sa su a yi tasking ɗinsu. Kar ka gama mana jami'a baka iya wata sana'a ba, ko sana'ar da take da alaka da abin da ka je karanta da digirin, ko ba ta da alaka da shi. Saboda ƙasashen da suka ci gaba, abin da suke yi shine, Makama, lokacin da aka yi hutun makaranta, to ɗalibai vocational training center ake tura su, ko ta jami'ar ko kuma ta wata center a waje.
Daban.
Ba sa zama a cewa hutu ake. Kamar mu yanzu za ka ga musamman a arewacin Najeriya, sai ga wata jami'ar da ana yin hutun wata wajen 6 a shekara ɗaya.
Kwarai kuwa.
To ya za a yi bawan Allah matashi yayi wata 6 baya komai? Ai ba zai yiwu ba.
Samu matsala.
Ai idle mind is devil's workshop.
Sosai kuwa.
Ko dai ka samun masa da mafita, ko shi ya samar wa kanshi. Da haka abin da ya kamata a yi shine, ya kamata matasan mu a riga tabbatarwa ko da sun yi karatun bokon, su hada da karatun bokon da kuma sana'ar hannu. Ita ma fa sana'ar hannun nan karatun boko ce.
Karatu ce mai zaman kanta.
Abin da shi karatun boko kamar tsuntsu ne mai fiffike biyu. Akwai academic education, akwai kuma technical and vocational education. Shine ɓangaren da ake yin rubutun zube da karatun zube da bincike-bincike, shine academia. Inda kuma ake koyon kere-kere da kirkire-kirkire da sana'o'i, shine ɓangaren technical and vocational education. Ko ba iyaka education din ba, ai skills development, a tabbatar matasa suna koyon sana'ar nan, kuma ana kai su wajen mentors, wajen wata ilwan da sun riga sun kware, sun goge, kamar wanda su professionals ne, crafts men wanda sun riga sun kware, su ringa yin hutun a wajen su, ko kuma a kai su santoci irin namu na Engausa da sauransu, da innovation hubs da ake da su da yawa a Kano da sauran gurare a arewacin Najeriya. Ya zamanto kar yaro ya tashi bai san dignity of labor, bai san kimar koyon sana'a ba, ko kuma bai san kimar masu sana'ar ba. Dan na farko ma aka fara sawa yaro san sana'ar da san masu sana'ar da ganin kimar sana'ar, shi ma wata mafita ce wacce sai ka zo makaranta wajen koyon sana'a sannan za a iya ganar da kai. Saboda muna da ɓangare ɓangare da yawa a wajen education, na misali na ilimi, cewa akwai ɓangaren da ya shafi zuciya ma, shine wanda ake cewa affective, wanda ya shafi ka sawa mutum san abin ko kuma ganin kimar abin.
Nesa ba kusa.
To da kuma samun wannan readiness ne, cewa a shirye yake da ya koya.
Da ya koya sosai.
To duk in baka sa wa yaro wannan ba, ko da ka kai shi wajen koyon sana'ar, sai gama tsaf, sai ya ce maka, "Ga baba, ga certificate din na gama, amma ni kuma har yanzu dai zan tafi, ba wannan ne a gabana ba."
Ba aikin
To shi yasa yana ɗaya daga cikin hanyoyin career guidance nan yanda za a nusar da yaro me ya kamata yi har ya girma ya zama ya goge a wani abu ko ya fice a wani ɓangare. A riga barin yaro ya zaɓi abin da yake so, abin da aka ga yaro yana da sha'awa ko kuma abin da aka ga yana da baiwa a kai, a ƙoƙari a yi dabara a sa masa san wannan abin har ya kware a kai, ya goge a kai.
A bashi
To shine za ka ga yana yin abu kaga kamar Kamar yankan wuƙa.
yankan wuƙa. Sosai da Na'am.
Eh, ƙwarai da gaske.
To injiniya, ga lokacin namu ya ci ya cinye. Ban san ba da me za a karkare mana shi, musamman ta fuskar shawara wajen iyaye su jajirce sosai akan 'ya'yansu wajen su ga sun sama musu da mafita a rayuwa wadda za ta kai su ga gaci. Daga nan kuma sai a yi sallama da masu sauraro.
Wato wata babbar shawara guda da yawanci yanzu nake bayarwa a ƙarshen irin waɗannan shirye-shiryen shine musamman iyaye da ma su matasan in suna jina, cewa su yi ƙoƙari su reni 'ya'yansu Su sa musu tarbiyyar su ta addinin su da al'adar su, ya zamanto kar su tashi a 'yan ƙwaya. Saboda 'yan ƙwaya, Makama, ko mu a Ingausa yanzu, duk yaron da aka kama muka fahimci ɗan ƙwaya ne, mun san ba shi da rabo a sana'ar hannu. Muna gaya ko nawa mutum zai biya, dan akwai da iyayen da suka taɓa zaunar da ni, nawa za mu biya a kan abin da ake biya dan a ɗau ɗansu ɗan ƙwaya a karatu? Na sha'a shi wanda ya fara shan ƙwaya fa shi yayi damage, har sai an kai shi rehabilitation center, sai rehabilitation center sun tabbatar mana yanzu he is ready for integration, sai sun rubuta mana eh, yanzu za a iya sa shi a makaranta tare da sauran mutane masu hankali. To da haka a fara yin prevention a ce is better than cure.
Sosai kuwa.
Gara ma a fara yin rigakafi tafi magani. A tabbatar yaran mu yawanci da suke kan wayoyi, Makama, har caca fa yanzu suna yi.
Sosai kuwa, sosai.
Caca fa, kuma daga cacan nan fa za a koma shan giya, shine shaye-shaye. Akwai abubuwa da yawa na har yadda ake jan matasan mu sai zama 'yan ƙwaya ba su sani ba. Wani sa'in ma har akwai wani abu da ake cewa waza, kamar ɗan kan biro ne, hanyar da za a yi shaye-shayen shisha ne, daga nan a sha wiwi da wani abu makamancin To sannu sannu yaro in ba a sa ido ba, ya kamata iyaye su dinga sa ido akan 'ya'yansu, me suke kalla akan waya, tun da kan TV har cikin wayarsu, me suke kalla, abokai wa'annan iri suke da shi na gida da na waje da na makaranta, dan ya zama to 'ya'yansu su tsira da tarbiyyar su, dan in sun girma ba su tsira da wannan tarbiyyar ba, to ba yadda za a yi su amfani kansu balle su amfani wasu.
Sannu sannu. Nesa ba kusa ba na. To injiniya, sai a yi sallama da masu saurare.
Masaurare, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuma na gode da wannan gayyata da Premier Radio suka yi mana. Allah Ubangiji ya ƙara albarka a cikin wannan gidan rediyo, kuma Allah ya ƙara albarka a cikin 'ya'yanmu yara da manya, da kuma kasuwancinmu da muke yi da al'ummarmu. Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da yalwar arziki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Ingosa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da Yayi hijabi.
CCTV installation.
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya Da muradansa.
Computer networking. Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Ingosa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Ingosa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Ingosa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Ingosa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ma shafukan na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Ingosa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Kasar al'amura su zamo a wadace.